Abubuwan da suke lalata azumi guda takwas. Na farko shine mutum ya ƙi ɗauko niyya. Babu azumi sai da niyya. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Al'umuru bi maqasidiha. Idan baka yi ɗauko niyya ba, to baka da azumi. Dole sai ka yi niyya. Niyyan nan kuma ta zama da kafin alfijir ya keto ake so a yi niyya. Kuma niyyan nan ba da baki ake ba, a zuciya ake kullata. Alqasdu, an niyyatu huwa alqasdu fil qalbi. Ka nufi ibada a ranka, ba sai ka ce Allahumma inni nawaitu an asuma Ramadana 29 yawman aw 30 yawman iqtida'an bi Imam Malik ala mazhabihi ko makamantan haka. Duk baka da buƙatar waɗannan. Kawai kai niyya a ranka za ka yi azumi. Allah ya san niyyarka, ya san abin da ka niyyata a ranka. Ka ci gaba da azumin ka, kana ɗaukan azumi, tunda ka riga ka ƙudire a ranka cewa ka yi niyyar yin azumi. To haka nan wanda ya ɗauko azumin da niyya kuma da rana ta sai ce ya fasa. In ka fasa azumi, to azumin ya lalace, tunda dama ibada ce kai ƙudirin za ka yi, sai ka ce ka fasa. To fasawa ka ta rushe azumin, tunda ka fasa azumin da ka ɗauko. Ko baka ci komai ba, kai niyyar ka fasa, shikenan azumi ya ruguje. Sannan na uku, mutum ya yarda, wa iyazu billahi, ya faɗi wata kalma ta zagin Allah ko manzansa ko Qur'ani ko musulunci, a tabbatar da hukuncin ridda a kansa, to wannan ainihin wato azumin sa ya lalace, domin ridda tana bata azumi. Na huɗu, mutum ya ci abinci da gangan. Abin da yasa muka ce cin abinci da gangan, akwai ci da mantuwa, akwai ci da kuskure, akwai ci da jahilci, akwai wani ya tilasta ka ka ci. Waɗannan hukuncin su daban yake. Amma ci da gangan, wannan an ittifaqi azumi ya kare. Sannan na shida shine shan ruwa da gangan. Mutumin da ya sha ruwa da gangan. Me ma'anan shan ruwa da gangan? Ka ɗauki ruwa, ka san azumi kake, ka san shi ruwa ne, kuma ka san yana karya azumi, kuma ka kai bakinka, kuma ka kurɓa da gangan. To wannan ainihin shine azumi ya kare da ganganci. Amma mutum ya sha ruwa da mantuwa, ko ya sha da kuskure, ko ya sha da jahilci, bai san hukuncin ba, ko kuma wani ne masa tilas ya tilasta shi sai ya sha ruwan baka ba zai halaka shi, wannan hukuncin su shi ma ya fita daban. Sannan sai saduwa da iyali shi ma da gangan. In a farkon Ramadana ne mutum ya manta yana da Ramadana ya kama, ko kuma ya ɗauka rana ta faɗi ashe bata faɗi ba, ko ya ɗauka alfijir bai keto ba sai alfijir ya keto, wannan hukuncin kuskure ne, ƙwaya ɗaya zai rama. Amma wanda ya sadu da matarsa da gangan ya karya azumi, sai ya yi guda 60, kafara kuma ya ɗaya na ramuwa. Akwai ciyarwa, akwai yan baiwa da makamantansu. Sai kuma abin da ya shafi jinin al'ada. Macen da jinin al'ada ya zo mata ana Ramadana, azumi ya kare. Da haka ba a yi Ramadana da jinin al'ada. Haka jinin biki ba a yin sa. Haka na rashin lafiya mai tsanani wanda zai hana azumi ba a yi. Haka matafiyin da ya ɗau azumi zai sha wahala, laysa min albir asiyam fi safar, shi ma ba zai. Haka kakaro amai da gangan. Waɗannan duka abubuwan da muka lissafa guda takwas duka suna wato ainihin ɓata azumi. To abubuwan da ko ba sa ɓata azumi suna nan barjak da yawa, suna nan barjak da yawa, da ladubban azumin da kuma abubuwan da suke cikin alkhairai na azumi. Insha Allahu a shirinmu na gaba za mu duba wannan ɓangare.